Allahu akbar kabiran. Ƙissar wata baiwar Allah da ta rasu, ta inda mahaifinta ya yi mafarkinta, inda take bayyana masa cewa duk yanda ake tunanin wajen nan ya wuce haka, inda take cewa ina ma a ce ita ma'abociyar zaman duniya ce, da ta ci gaba da bautar Ubangiji ta kowane daƙiƙa na rayuwarta. Allahu akbar.
Bara dan ba ku kissa gajeruwa, kila ta sa ma wasu tunani. Wani bawan Allah ya shi ta rasu a kwanakin nan aka yi abin. Bayan ta rasu ba a daɗe ba sai ya mafarki da ita. Lokacin da ya mafarki da ita sai yake tambayar ta, sai yake yata, ashe za mu haɗu? Ta ce eh baba. Ya ce bayan kun rasu me ya faru, faɗa min, da kuka je can ya aka yi? Ta ce baba, mun haɗu da al'amari mai girma, ba mu taɓa tunanin haka yake ba. Lahira al'amarinta mai girma ne, abin ya wuce ashe yadda ake tunani. Ta ce baba, kuna nan a duniya har yanzu, amma ilimin ku baya aiki, ba ku aiki da shi. Ku Allah ya ba ku dama. Ta ce baba, wallahi da Allah zai ba mu dama mu dawo, duk kiftawan agogo guda ɗaya ba zan taɓa bari ya wuce ba sai na ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ta ce mu mun tafi mun haɗu da abin da muka yi tsammanin haka ne, muka ga ba haka bane. Ta ce amma ku kuna nan duniya, ku sauri ku gyara wannan lokutan naku da suke ta wucewa. Duk ran da kuka zo inda muka zo sai kun gane ashe kun yi asarar lokaci, ya wuce a banza. Da wannan sai in daɗa cewa dukkanin wanda Allah ya jarabce shi a wannan zamanin yana da waya irin wannan, wallahi ya haɗu da jarabawa. Wannan waya wallahi ba ƙaramin jarabawa ba ce. In ka so ta zama ni'ima, za ta zama ni'ima. In ka so ta zamto ma kishiyar ni'ima, ni'ima kenan, wallahi za ta zamto ma. Ba yanda za a yanzu a hana mutum cewa ya duba Facebook tunda akwai ababe na alkhairi a ciki, ya duba WhatsApp, ya duba Instagram, ya duba wane ne, Twitter da waye. Ba yanda za a haramta wa mutum, amma ya fifita aikin alkhairi da ke ciki sama da ayyukan banza da ke ciki. Duk lokacin da kake tunanin ka buɗe Facebook.
Allah ka datar da mu, ka sa mu yi ingantacciyar rayuwa. Ya Allah, ka tallafi rayuwarmu, ka ƙara mana so da ƙaunar ma'aikinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan lokacin mu yayi, ya Allah ka sanya mu cikawa da kalimatu shahada, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.